Karama ta kasu kashi. Akwai karama hissiya, akwai karama ma'anawiyya. Abinda aka karama hissiya ita ce wannan wadda ake gani, kamar waton juyawat waton a ayanu, kila abu kaza ya koma wani abu kaza daban, koko kamar koko a ga mutum kila irin ya taka ruwa, ya tafi a bisa ruwa, koko cikin awa guda a ce mutum ya tafi Kano, koko cikin ƙiftawar gira, ko abin da ya kama da haka nan, koko abu yanke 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 fage kamar Asif ibn Barkhaya da ya ɗauko gadon Sayyiduna Bilqis, Sayyidatuna Bilqis, mata Annabi Sulaiman alaihi salam, a sarauniya Bilqis kafin ta zama mata ta, ya ɗauko gadonta cikin ƙiftawar gira. Kaga iyakar karama annan. To shi mabiyi na ga shari'ar Annabi Sulaimanu alaihi salam, Allah ya bashi wannan karama, da kuma irin Sayyidatuna Maryamu wadda ke samun nau'uka na abintoci daban-daban inda take ibada. Sai a zo irin yanzu hunturu na shigowa, sai a samu abinci wanda lalle mai kyau, ko ɗayan itace waɗanda ga ɗari ɗaya ga bazara aka samu su. Kamar ka zo inda mutum ka iske ɗayan mangoro masu kyau, nananni masu kyau yanzu, kai ta mamaki, ba lokacin su na ba, kai ba Makka kake ba, Madina kake ba, tunda su ba su kacewa gare su. To ire-iren hakan. Na'am. To sannan akwai karama ma'anawiyya. Karama ma'anawiyya ita ce ɗa'a Allah da samun istiqama akan ɗa'a Allah.